Kuma dai ayoyi har ila yau da suke kira zuwa tauhidi na sanin Allah, bawa ya san mahalicinsa, ya san iko irin na mahalicinsa da kuma buwaya tasa. Wannan shi zai bayu ya so Allah, farko ya tabbatar da samuwar Allah, ya so Allah Tabaraka wa ta'ala, ya kaɗaita shi a ibada, kuma zuciyar bawa ta ta'allaka da bawa fiye da kowa. Mutum ya san mahalicinsa, ya kuma riƙe mahalicinsa. Shine Allah ya ce, huwa allazi ja'alakum khala'ifa fil ard. Allah ta'ala shine wanda ya sanya ku khalifofi a doron ƙasa, ma'ana khalifofi masu maye juna, wasu suna nan, wasu sun tafi, wasu suna nan, wasu sun tafi. Allah shine ya sanya ku a doron ƙasa ku zama haka. Wanda Allah da ya ga dama duk wanda yake duniya ba zai mutu ba. Tun zamanin Annabi Adam ba wanda zai tafi. Ka ka'ida da duniya ta ciko. Da kai ma gidanku za ka samu wurin kwanciya ba. Ai an yi yawa. To amma hikima Allah khala'ifa ya sanya ku. Wasu su zo, wasu su tafi, wasu su zo, shine huwa allazi ja'alakum khala'ifa. Shine wanda ya sanya ku halifofi fil ardi a cikin ƙasa. Fa kuma ya sanya ku ɗin nan a jama'a bayan ƙarni bayan ƙarni, jama'a bayan jama'a, mutane bayan mutane, ya sanya ku haka. Kuma irin wannan Allah ya sanya ku ne kowa dai kowa ya zo ya bauta mahalicinsa, ya kuma ga mahalicinsa. Shine ya ce faman kafara, wanda ya kafirce wa Allah, ya butulce wa Allah, fa alaihi kufru, to sakamakon kafirci yana kansa, baya kan kowa. Hakan ba zai cuci mahalicinsa ba, sannan kuma wani ba zai ɗauki dakon wannan kafirci nasa ba. Kafirci shine wanda yake ya kafirce wa Allah, ya ƙaryata manzannin Allah. To wanda sakamakon wanda ya haka, to wannan sakamakon na kafircin bala'in yana kansa, ba zai cutar da waninsa ba. Wala yazidul kafirina kufruhum inda rabbihim illa maqta. Kafirci masu kafirci ba zai ƙara musu komai a wajen ubangijinsu ba illa maqta, sai ƙi, sai Allah ya ƙare ƙinsu. Allah zai ƙare ƙinsu. Wato kafirci mai kafirci baya ƙara masa komai a wajen mahaliccinsa, sai dai ƙi a wajen Ubangiji. Wanda yake nuna kan cewa a cikin kafirai kenan wani zai fi wani shan azaba, domin kafircin wani ya fi na wani. Lokacin da kafircin mutum ya yawa, yawan kafircinsa yawan ƙin da Allah yake masa, kuma shine yawan azabar da Allah zai yi masa. Wala yazidul kafirina kufruhum illa khasara. Kuma kafircin masu kafirci baya ƙara musu komai sai taɓewa, sai hasara. Ma'ana an ce hasara, ma'ana shine ma'ana ya samu hasara. Kamar yadda a ce mutum ya ce ya samu kaya, ya samu hasara. To babu wata taɓewa ko hasara wanda mutum zai samu a lahira. Domin a cikin wannan hasara ne ya yi asarar rayuwarsa da ya gudanar a duniya. Saboda zai waye gari a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala ba shi da gida a aljanna, ya yi asarar wannan. Ba rahamar Allah, ya yi asarar wannan. Ba zai sami iyalansa ba, ya yi asarar wannan. To babu abin da ya ƙara musu sai asara da taɓewa. Allah ya kiyashe mu. Allah ya ce kul, ka faɗa musu ya Rasulullah, ka ce ara'aytum, ku bani labari, ara'aytum shuraka'akum alladhina tad'una min dunillah, ku bani labarin ababen tarayyar waɗanda kuke bautawa ba Allah ba. Wa'annan ku bani labari a bisa abin da Allah zai tambaye su. Kuma wannan tambaya ce ga dukkanin wanda yake bauta wani ba Allah ba, to Allah yana tambaye sa ya bashi labari. Aruni ma za khalaqu min al-ard, ku nuna min abin da suka halitta a doron ƙasa. Duk wani wanda aka halitta A nuna wa wanda ake bauta da wani ya halitta ne a doron ƙasa, a ce ga wasu duwar wasu su ya halitta, ko ga wasu bishiyoyi shi ya halicce su, ko ga wasu yanki na ƙasa shi ya halicce su, ko ga wasu nau'i na halittu, wannan abin da ake bauta shi ya halicci wannan. Allah ya ce a nuna mu. Duk wanda suke bauta wa gumaka ba za ce ga wani abu da gumaka suka halitta ba. Wanda suke bauta wa rana, wanda suke bauta wa wuta, wanda suke bauta wa dodo, wanda suke ba duk wani wanda ka halitta ake bautawa, ba za ka ce ga abin da ya halitta ba. Hatta bayan Allah salihan bayi irin sa Annabi Isa alaihi salam, wanda ba za su ce da kai ga abin da Annabi Isa ya halitta ba. An gane ko? Salihan bayi kenan wanda aka bauta musu ba da izinin su ba, ba da yardar su ba. To Allah ya ce a gona me suka halitta a doron ƙasa? Tambaya ta ɗaya kenan. Da tambaya ta biyu, am lahum shirkun fi samawa, ko suna da tarayya ne a cikin halittar samai? Akwai sanda aka halicci sama wani ya akwai tarayyar wani, akwai taimakon waɗanda ake bauta ɗin nan, akwai wanda yi wa Allah tarayya a wajen halitta? To dan me zai mata tarayya kuma a wajen bauta? Ba lalle akwai zalunci a nan. Shi yasa Allah yake kiran kafirai da azzalimai, shine balil zalimuna, lalle azzalimai, wannan zalunci ne. Ga wanda ya halitta kuma abota waninsa, ga wanda ya halitta shi kadai babu taimakon wani, amma a ɗauko kuma ce a'a abota masa kuma abota wannan ɗin. Wannan shine ƙarshen zalunci. Ka ɗauki haƙƙin wani ka ba wani, ba shine zalunci ba. Ga mai haƙƙi ka ba waninsa. To saka Allah shi cancanci a yi masa ibada domin shi ne mai halitta. Am lahum shirkun fis samawat. To wannan Allah ce am atainahum kitaban, ko kuma idan babu in babu wannan bayani cewa babu abin da suka halitta a ƙasa za a nuna ba su yi Allah tarayya cikin halitta ba, babu wannan. To ga tambaya ta biyu, to shi Allah mai halitta shi yayi izini shi abota musu? Daman shi ne ba su suka halitta ba ko? To mai halittar yayi izini? Shine am atainahum kitaban, ko mun ba su wani littafi ne, fa hum ala bayyinatin min, wanda suke da hujja a cikin wannan littafi, suke da dalili akan su bauta wani Allah. Suna da wata hujja ne? Ai ba su da wani littafi wanda a ciki Allah zai ce eh ni ne halitta kuma ni za a bautawa, to na ce kuma a bautawa wani. Akwai wannan? To babu. Ka kenan wannan kenan babu dalili na hankali, babu dalili na nassi. Dalili na hankali, aruni ma za khalaqu min al-ardi am lahum shirkun fi samawati. Dalili na hankali kenan. Na nassi kuma am atainahum kitaban, ko akwai littafi ne? Babu. Allah ya ce bal ba haka nan ba, ma'ana babu ɗaya a cikin wannan. Bal shine ma'ana babu haka. Bal zalimuna ba'dhum ba'dan bal iya idu zalimuna ba'dhum ba'dan illa ghurura. Babu abin da azzalimai suke wa juna alƙawari da shi in ban da rudi. Ma'ana bal ba haka ba ne ba. Wannan da suke bauta wannan Allah duk wannan abin da aka faɗa babu. To me dalili? Shine shashin azzalimai ne suke wa shashi alƙawari, amma alƙawarin na rudu, na ƙarya. Yanda wato dukkanin wanda suke bauta wurin Allah, wato abin da yake faruwa, in ma magabatan waɗannan su koya wa na ƙasansu bauta wani Allah, ko kuma su ƙayatar musu, su yi musu alƙawarin cewa wannan abin da kake bautawa zai yi kaza, zai yi kaza, zai yi kaza. Ko kuma shugabannin ɓata ɗin su suke ƙawatarwa da mabiyansu cewa in kun yi kaza, in kun yi kaza, ku bauta wa kaza, za ku samu kaza. To Allah ke cewa babu dalili sai wannan. Wato wasu ne suke wa wasu abu, suke wa wasu alƙawari na ƙarya cewa idan kun bauta wa waɗannan za su kusanta ku da Allah. Haka suke cewa ko ma na'buduhum illa li yuqarribuna ila Allahi zulfa. Ba wani abu ne isa muke bauta wa gumakan nan ba don su za su kusantar da mu da Allah. Suna kuma riyawa wayannan gumakan za su cece su a wajen Allah. To wannan alkawari ne na ƙarya da jagororin ɓata Suke faɗa mabiyansu. Duk wani wanda ake bautawa ba Allah ba, to za ka samu akwai irin waɗannan ƙarshe-ƙarshen. Muna bauta masa saboda kaza, muna bauta masa saboda kaza, kuma duk ƙarya ne da Allah. To wannan ɗin ne yasa suke bautawa, amma ba wani dalili ne wanda yake na nassi ko na hankali ba, a alƙawarin ƙarya ne. Saboda ka san dukkanin wata da'awa ko wani tafarki wanda yake ba daidai ba, akwai waɗanda suke kira zuwa wannan mummunan tafarki. To waɗanda suke kira zuwa wannan su suke gyara hanyar, suke ƙayatar da ita, suke shirya ƙarerai ƙarerai a kan hanya kaza mai kyau ce, in abu za a samu kaza. Kamar masu bauta wa gunki, in ka zauna da su za su maka wasu bayanai, ai abin da yasa muke bauta musu saboda kasan shi bawa yana sabon Allah, shi ko gunki baya sabon Allah. To wanda baya sabon Allah shine zai kusantar da wanda yake sabon Allah. Eh, ai irin wannan falsafa ce. Eh, amma kai da kake sabon Allah, to ya za ka samu kusanci ga Allah? A'a, ka samu wanda baya sabo, gunki wannan baya sabo, to shine to irin waɗannan maganganun ne. Kuma to in haka ne, wa ya faɗi haka? Wa ya faɗi haka? Babu wanda ya faɗi haka. Kuma Allah shine wanda ya ce idan an, kuma Allah shine wanda in an same shi kenan, wanda ya same shi din ba zai roƙe shi ba. Kaga wannan ya saba wa nasu. To dukkanin wanda ake bautawa ba Allah ba, masu bautawa rana, masu bautawa wuta, masu bautawa ruwa, masu bautawa saniya, ga sunan barkatai. Kowanne in ka je zai faɗa maka wai abin da yasa suke bautawa kaza saboda kaza, saboda kaza. Kaji wanda wai suna bautawa saniya, amma sai su maka bayanin dalilin da suke bautawa saniya da irin abubuwan da za ka samu in ka bautawa saniya. Ba wannan duk gurur ne, duk ruɗu ne haka. To shine bayan Allah ya nuna ɓacin a bauta waninsa, kuma duk wanda yake bauta waninsa ba shi da wata hujja ta hankali ko ta nasi, sai dai kawai wato rudi na ƙarya. Sai Allah ya ce, Allah sai ya faɗi kuma dalilai a bisa ikonsa da kaɗaitakarsa. Zai faɗi wani aiki wanda wani aikin babu wanda zai yi sai Allah, babu wanda zai yi sai Allah. Sai ce inna Allah yumsiku samawati wal ard. Allah shi ke riƙe da sammai, yake riƙe da ƙasa, an ta zula dan kar ta gushe, ta rushe da ku. Saman nan da ka ganta, Allah shi ke riƙe da ita. Ƙasan nan da ka ganta, Allah shi ke riƙe da ita. E, shi ke riƙe da ita akan kada su gushe, saboda idan suka gushe babu wanda zai iya riko su. Ba ka da wani technology da za ka ce idan sama za ta rushe a ce a taro ta, ko idan ƙasa za ta gushe daga inda take a taro ta. Ba ma duniya ta gushe ba, ji abin da yake faruwa ma irin su girgizar ƙasa, wanda in ta fara yi sai dai kawai a tsaya sai ta ƙare, sai ta ƙare za a kawo taimako. Amma a sanda take yi babu wanda ya sai je ya taro ta, ba wanda ya isa. To ballantana kuma, to kaga ƙasan ma ke, to ballantana kuma sama. Yanzu in sama za ta rubto, wa zai iya riƙe ta? Babu wanda zai iya riƙe ta. Ruwan sama yanzu da yake sauka ɗin nan, ba wanda ya sai je ya ce zai hana saukarsa. Shi ne ke cewa inna Allah, Allah shi ne fa yumsiku samawati wal ard, shi ke riƙe da sammai da ƙasa an tazula akan kada ta ruguzo muku, kada su rushe, su gushe, su rushe. Sai ce, wala in zalata, wallahi idan suka rushe din a bisa kaddarawa, suka gushe a bisa kaddarawa, in amsakahuma min ahadi min ba'di, babu wanda zai iya riƙe su, babu wani mahaluki da zai iya riƙe su min ba'di, kuma bayan Allah. Ma'ana suna yi din haka sai su gushe, za su faɗi. To idan sama za ta faɗi, Allah ce ba mai iya riƙe ta sai shi. Idan duniya za ta rushe, za ta ruguje, ba mai iya riƙe ƙasa sai shi. Kuma wannan abu ne wanda yake tabbatacce. To da me ma za ka riƙe su?
Kayan technology naka ma suna cikin ƙasa, sai da su za a rushe. To Allah ya nuna cewa wannan aikin ba mai yi sai shi. Wannan yana nuna ƙalubale da akan cewa a bauta wani ba shi ba. Kuma yan uwa, irin waɗannan ayoyi da suke nuna ikon Allah, ba wai kada mutum ya tsammani kamar ai sun gama aiki. Ina ganin kamar ai daman waɗanda ba sa bauta suke bauta wa gumaka ne ake ta tsawatar musu. To mu yanzu ba ma bauta wa gumaka. A'a, su waɗannan ayoyi ba za su daina aiki ba har zuwa ran tashin alkiyama. Domin ba abin da suke masa su ne maka bayani ne farko ka san Allah. Ka san Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan ka san shi, wannan shine zai bayu ba za ka bauta wa wani sa ba. Kuma za ka kuma ka san ikon Allah, kuma ka so Allah a cikin zuciyarka, kuma ka san cewa babu wani mai iko ko mai ƙarfi sai shi. Kuma san Allah shi zai baka ka aminta da Ubangiji. Ma'ana yadda baya gaggauta azaba ga wanda yake ya sabe shi, ya saba masa. Kuma in bawa ya sabo, Allah baya gaggauta masa azaba. Ana ba shi dama, a wannan daman ne yake tuba, Allah ya karɓi tubansa. A irin wannan daman ne Allah yake dora masa wata musiba ya haƙuri, Allah kuma ya kankare laifin da ya yi da wannan abin da ya yi. To Allah baya gaggauta yi bawa hukuma. Inna Allah kana halima kuma gafura, Allah mai yawan gafara ne ga wanda yake ya nemi gafararsa. Allah ya gafarta mana.
Allah ƙara sanatawa.
Goma ga ko. Bismillahir rahmanir rahim.
بسم الله الرحمن الرحيم.
هو الذي جعلكم خلائف في الأرض.
هو الذي جعلكم خلائف في الأرض.
فمن كفر فعليه كفره.
فمن كفر فعليه كفره.
ولا يزيد الكافرين كفرهم عند ربهم إلا مقتا.
ولا يزيد الكافرين كفرهم عند ربهم إلا مقتا.
ولا يزيد الكافرين كفرهم إلا خسارا.
ولا يزيد الكافرين كفرهم إلا خسارا.
قل